Kaso mai tsoka na malaman addini a Najeriya na neman komawa tamkar mabarata a hannun 'yan siyasa. Wannan shine ra'ayin Auwal Musa Rafsanjani da ke jagorantar ƙungiyar farar hula ta CISLAC. A zantawarsa da DW Hausa, ya nuna takaicin yadda ake ganin malaman addini na zagarabtu a gidajen gwamnati da ofisoshin 'yan siyasa.
Da inda muka sani malamai ne, malamai ake zuwa wurin, malamai ake zuwa, ba wai ana zuwa, ba wai malamai ne su tafiya wajen mai iko kuma mai attajiri ko kuma ɗan siyasa ba. Saboda haka dole ne a dawo da kima da mutum malaman addini a Najeriya.
Da misali a cikin kalamanka, wane kaso na yawan malamai kake magana? Kaso mai tsoka kenan a Najeriya ko dai wasu ɗaiɗaiku daga cikin malaman?
A to ai jama'a sun sani, ai jama'a sun san su ne masu faɗa a ji, su ake tarawa su yi addu'a kuma su yi wata sallah ta musamman akan irin waɗannan mutanen. Ni na ga cewa wannan abu ba ne a ɓoye ba, kowa ya riga ya sani, kawai illa su shugabanni da yake ya dace a ce sun tashi tsaye na malamai na addini, tashi tsaye su dawo da kimansu da martabarsu. Ni ina ga dole ne su tashi tsaye ceto yancin su da martabarsu da darajarsu. Babban shawarar da zan ba dai shine su sa tsoron Allah a zukatansu, ba wai kaftu kaftu kurukuru ka shiga harkar layin 'yan siyasa ba. In siyasa za ka cire malantaka.
Sai dai Dr. Aminu Usman da aka fi sani da Abu Ammar, wani fitaccen malamin addinin Islama a jihar Katsina, ya musanta zargin na Rafsanjani, yana mai cewa kwata-kwata wannan zance ba haka yake ba, sai dai 'yan siyasar ne suka zama mabarata a hannun malamai.
Mai zargin bai yi adalci ba, babu ko kokonto malamai na addinin Musulunci jigon abin da suke a kira zuwa gare shi shine a yi riko da addini. Wannan ya sanya suka samu kima a cikin al'ummar da suke rayuwa, saboda suna karantar da al'ummar kuma suna shiga cikin damoyi da matsalolin al'umma. Malamai magada annabawa ne, kamar yadda muka sani a hadisi ingantacce. Annabawa kau hidimarsu ta shafi al'ummar da suke rayuwa a cikinta. Saboda haka shi kuma ɗan siyasa mutum ne da yake neman al'umma. Kaga kenan 'yan siyasa suna da buƙatar malamai, don malamai suke da al'umma, suke karantar da al'umma. So in za a iya yin adalci a wannan bagiren, sai a ce 'yan siyasa ne suka zama mabarata a hannun malamai, domin suna neman malamai don malaman suke da al'umma, su al'umma ke sauraro. Kawai dai abin da ya kamata a faɗa shine cewa malamai su ji tsoron Allah duk lokacin da wani ɗan siyasa ya zo wurinsu, su tsaya su kalli ingancinsa da nagartarsa kafin su tallata ma al'umma shi. Amma babu ko kokonto 'yan siyasa suna buƙatar malamai fiye da yadda malamai suke da buƙatar su, domin da su babu su malamai za su iya rayuwa, amma babu yadda za a yi ɗan siyasa ya rayu sai da mutumin da yake da al'umma ko al'umma take sauraron sa. Kuma idan muka bibici tarihi, za ga duk inda malamai suke suna tafiya ne tare da masu mulki, domin mai mulki ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba sai idan al'umma tana sauraron sa. Al'umma kuma ba ta sauraron mai mulki sai idan malaman al'ummar sun gamsu da abin da yake yi kuma suna tare da shi. Tarayyar malamai da 'yan siyasa wani abu ne wanda yake da daɗɗe ba tun yanzu ba. Tun idan muka kalli zamanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da ainihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi karan kansa zaka ga yana tare da waɗanda suke da mulki kuma sun taimaki tafiyarsa. Saboda ka 'yan siyasa su kama malamai don isar da saƙonni, wannan ba zai zama cewa wai almajirci suke ko bara a hannunsu ba. A mafi yawancin malamai waɗanda suke a wannan ƙasar tamu, mafi yawancinsu yanzu zan iya cewa kusan kashi 70% su suna da sana'arsu, suna da aikin yi. Saboda ka ba jira suke sai 'yan siyasa sun yi masu ba, ballantana su zama mabarata a hannayensu. Kuma za ka iske mafi yawancinsu, in dai ba waɗanda suke aminai ba, aminci ya haɗa su kafin siyasar, za ka iske 'yan siyasa suke bin su har gidajensu, suke neman addu'o'insu, suke neman sanya albarkarsu. Saboda haka babu ko kokonto wannan maganar mai ita ya kamata ya je ya janye ta ko kuma ya sake kallanta da idanun basira.
Wannan batu dai ya tayar da ƙura a tsakanin addinai mabambanta a Najeriya, inda Fasto Yohana Boro, wani fitaccen malamin addinin Kirista daga jihar Kaduna, ya ce a kowane nau'in mutane ana samun na kirki da kuma bara gurbi.
Eh, maganan shi haka ne kuma ba haka ba. Ko da shi ya bambanta, ya ce kason mafi yawa sun kwama barata. Wannan magana akwai alaman gaskiya sosai ba ƙarami ba. Kuma ba na ja da wannan maganan da ya yi. Ni malamin addini ne. Duk wasu nau'in rashin adalci da rigingimu da fitintunu da raba kawun al'umma, ai malamai ne suke yi. Ba 'yan siyasa ba ne. Dashin zoma masu bara a gurinsu.
Masu nima na sa bakin salati ba su dogara ga Allah su aikin da Allah yi, su ne ke ma bin 'yan siyasa lungu da sako sako, ba wai neman su ake ba ko kwaje su ba da shawara, a'a, su zama barata, suna so a yi musu haka, suna so su yi haka a yi musu. To gaskiya magana da shi Rafsanjani, akwai bara gurbin malami akwai na ɓangare, ba ɓangare guda ba. Babu yadda za a ce akwai cikakken musulmi mai imani mai tsoron Allah ba a samu bara gurbin musulmi ba. To haka ma a Krista ana samun cikakken malami mai tsoron Allah, malamin addinin Krista, akwai kuma bara gurbi. To gaskiya malamai sun sai da yawancin malamai masu irin wannan halin sun sai da yancin su, shi yasa yan siyasa suna zagin malamai su yi abin da sun gana da kowane irin mutum, ba su da matsaya don suna neman abin da za su sa a bakin salati, ko domin tsayanin ba san aikin su ba, ko ba san kiran su ba, ko kuwa su karan kan sun sa kwaɗayi ne a gaba, ko kuwa sun zuba da aikin su gara masu shiga ma siyasan. Malamai ne in an neme su, in yan siyasa sun neme za su je, amma talakawa suna shan wahala nan gefen, ana karkashe talakawa ko ina, ana ruko da mutane. Malamai kalila ne ke magana, yawanci sun gum da bakin su. Talauci ya addabe mu. Malamai ne sun yi menene sun ce wannan domin dai yan siyasa ba su ku ji wasu ji a'a babu muslim muslim, a'a krista da musulmi, a'a wannan ka ji malamai suna zagin juna domin yan siyasa, suna aibunta juna, suna kafita juna a kowane ɓangare domin siyasa.
Ra'ayoyin mutane dai sun bambanta akan ko ya dace malaman addini su riƙa bibiyar 'yan siyasa ko a'a, a yayin da wasu ke ganin idan dai malaman na son a kawo ci gaba dole sai sun shiga siyasar an dama da su, inda wasu ke ganin su zauna zauruka suna bayar da ilimi kawai shi ya fi. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.